Yayin da idanun makaho suka buɗe, sandarsa ƙarya take yi. Haka ɗan adam yake da manta alkhairi. Duk wanda zaka taimaka, ka taimake shi domin Allah, domin ko idan kana jiran sakayya da godiya daga mutane, zaka sha mamaki. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka ko barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau gidan TV namu na AMD TV Hausa kuma a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, mun ɗauko muku shahararriyar jarumin masana'antar Kannywood wadda ta jima ana damawa da ita a masana'antar Kannywood, wato Fati Keke, yaya ga jaruma Maryam Keke mai tasowa a yanzu. Inda muka hangi jarumar tana wa mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i murnar zagayowar ranar haihuwar shi. Za mu yi amfani da wannan damar domin muku wasu kalamai hikima daga cikin shirin namu na kundin marubuta. Yi murmushi idan ka ga mai son ka, zai ji daɗi. Yi murmushi idan ka ga mai ƙin ka, zai ji tsoro. Yi murmushi idan ka ga wanda ya barka, zai yi da na sani. Yi murmushi ga wanda ka sani da kuma wanda baka sani ba. Murmushi ƙarfi ne ga namiji, kwaljini ne ga fuskar ya mace. Wawa shi ke faɗin abin da zai aikata, mai kuri shi ke bayyana abin da ya aikata, mai natsuwa aikinsa ne ke bayyana matsayinsa. Gishiri da siga kalarsu ɗaya ce, bambancin sai yana bayyana ne idan aka ɗanɗana. Haka mutane suke, sai an gwada akan san na ƙwarai. Zama da mutanen kirki yana ƙarar da kai ababe guda shida: san Allah da bin Allah da ambatan Allah da gudun duniya da san lahira da barin girman kai. Har abada akwai zukatan da ke son ka ko da kana munana musu, akwai kuma masu ƙin ka ko da duk kyautatawar da kake musu. Kowa da kiwon da ya karɓe shi. Idan namiji bai ji daɗin aure ba, zai yi tunanin ƙara mata don ya samu jin daɗi. Idan kuma ji daɗi, zai yi tunanin ƙarawa don ya ƙara jin daɗi. Mata, ku yi haƙuri, ƙarin aure ɗabi'a ce a cikin mazajen ku. Mara gaskiya kamar mai yagaggen wando ne, duk inda ya zauna sai ya rinka kame kame. Mai gaskiya a nitse yake zamansa. Ana gane mumini ne a wurare uku: idan ya samu ya gode ma Allah, idan ya rasa ya koka ma Allah, idan ya shiga damuwa ya koma ma Allah. Cikakken natsuwar ruhi ta tabbata ga mutumin da tunanin laifukansa ya hana shi hangen laifin wani. Kaifin hankali ya tabbata ga mutumin da ya aiki da ilimin da ya sani, komai kankantarsa, kuma ya sanya tsoron Allah a dukkan lamuransa. Murna da annashuwa su tabbata ga mutumin da tunaninsa hisabi ya hana shi tara dukiya ta hanyar haramun. Wadatar zuciya ta tabbata ga mutumin da kullum yake gode ma Allah akan kowace baiwa da ya masa, komai kankantar ta, ko baya kaiwa karar Ubangiji a wajen halittunsa. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku nuna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, MDT.